Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Matan Arewa, wanda marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda murmushi nai mata ta ce ƙwarai kuwa me zai hana, amma sai dai ke ki ƙara mini. A'a, ai ni yanzun na samu malama a kusa. Kullum ina zaune a kunkuminki. Daga ni har ita dariya muka saka. Shigowar Nawwara ɗakin kamar wacce aka wullo daga sama ya sanya mu datse murmushin babu shiri. Muna bin ta da kallon da ya fi kama da na son jin ƙarin bayani. Ke Nawwara, lafiyarki kuwa za ki shigo kamar kin faɗo daga bishiya? Bata kula ta ba sai da ta zauna a kan gadonta tana kwafa tare da sakin huci. Na kallo ta kafin na furta, lafiya kuwa? Wallahi zan yi rashin mutunci a cikin hostel ɗin nan ga duk wacce na ƙara kamawa tana gulmar mu. Haɗe baki muka yi da Nazifa wajen faɗin me ya faru. Ta gyara zamanta kafin ta soma faɗin ɗakin su Sadiya na je. Na kama Hindu tana tsegunta musu abin da ya faru a lecture ɗin wancan Mr. Suleiman ɗin. Abin da ya fi bani haushi har da ƙarin gishiri, abin da bai faru ba sai da ta ƙara. Sakakken ajiyar zuciya Nazifa ta sauke ta ce Nawwara kenan, kar ki damu da hakan. Ni wallahi na ma manta da abin. Ke ma ina so ki cire shi daga ranki ki manta da shi. Su kuma ai wanda ya yi nagari don kansa. Jinjina kaina ne tare da faɗin haka ne kam, amma wallahi ni ma fa abin ya tsaya mini a rai. Wannan ai cin zarafi ne ba koyarwa ba. Ɗan iska ba sai ka ce shi ɗin ma wani farin launi gare shi. Yana nan dusu-dusu da shi ga gajarta da shegen tumbi kamar mace mai shirin haihuwa. Har zai kushe halittar wani. Wallahi Nazifa ba shi da kyan launi sau dubu. A zafafe Nawwara ta ƙare furucin da ke bayyanar da cewa har yanzu abin yana cin ranta. Ruhun da wayarta ta soma yi shi ya katse Nazifa daga maganar da ta yi niyyar furtawa. Annurin da ya wanzu kan fuskarta tare da korar damuwar da ke fuskar shi kaɗai ya isa ya tabbatar mana da cewar Yaya Amin ne ya kira. Ɗaga wayar ta ta kwanta lamo, ni da Nawwara muka haɗa ido muka sakar wa juna murmushi. Ni kam karatuna na ci gaba da yi har ƙarfe 8 ta yi. Sannan na rufe Alƙur'ani na ciro wayata da ke caji. Tunda aka ɗauke wutar ban ciro ta ba. Kallo Nazifa na yi na ga har yanzu wayar take yi, na jijjiga kaina ina danna lambobin cin bashin layin MTN. Na ci ₦100 don idan dare ya yi ba na tunanin samun masu saidawa a nan kusa. Na kira Umma har kiran ya katse ba ta ɗaga ba, ina shirin danna mata wani sai ga kiranta ya shigo. Na ɗaga da sauri cike da kewarta da ke addabar rai da ruhina, ji nake yi kamar na yi tsuntsuwa na je na ganta. Sosai muka gaisa sai tambaya ta take yi babu wata matsalar ko? Na saki murmushi kafin na amsa da cewar babu. Ta kuma tambaya ta ina ‘'yan uwana da muke ɗaki ɗaya, na sanya wayar a handsfree suka gaisa. Kafin na cire na kara ta a kunnena. Umma, lafiya kuwa nake ta jiyo hayaniya? Ina iya jiyo ajiyar zuciyar da ta sauke kafin ta ce Hanifa ce ta zo gida. Tun kafin ta ƙarasa na tari numfashinta saboda dokawar da ƙirjina ya yi, na ce Hanifa kuma? Me ya faru? Allah dai ya sa lafiya.
Zuciyarsa da take tafasa take ƙara ba shi tabbacin cewar wannan shawarar da ya zartar shi ne daidai. Kuma maslaha ɗaya tal da zai daidaita rayuwarsa da ta gama tarwatsewa. Tsawon watanni 7 kenan. Abubuwan da suka fara sun kasa barin shi balle har ya koma kamar da. Shi ma kansa ya san cewa hakan ba mai yiwuwa ba ne, shi ya sa ya yanke hukuncin da yake tunanin zai fishe shi. Zumbur ya miƙe kamar wanda aka watsa wa ruwan sanyi yana ci gaba da shirya kayansa a cikin akwati. Kaf ya kwashe kayansa fiye da rabi domin baya jin wannan tafiyar da zai yi zai dawo nan kusa. Har sai ƙwaƙwalwarsa ta mance da komai sannan ya waigo. Sai da ya gama ya faɗa banɗakin da ke cikin ɗakin ya yi wanka ya fito ya shiga shigar manyan kaya. Kamar koyaushe farin yadi ne ta haka nan ya bar kansa ba tare da ya sanya hula ba. Bai wani ɗau lokaci ba ya gama ya fito riƙe da akwatinsa. Mama Hanan ce kaɗai a tsakar gidan ta haɗa kai da gwiwa da alamar ta yi nisa cikin tafkin tunanin da take nutso a cikinsa. Kallo ɗaya ya mata ya kawar da kansa kafin ya tako ya iso gabanta.
Tsugunnawa ya yi kan ƙafafunsa, akwatin na gefensa, ba tare da ya kalle ta ba ya furta, "Anty, lafiya kuwa?" Sai a lokacin ta dawo hayyacinta tare da ƙirƙirar murmushin da ya tsaya iya kan leɓɓanta. Ta ce, "Lafiya ƙalau, ina za ka ka fito da akwati haka niƙi-niƙi?" Zan miki bayani amma fara amsa min tambayar tawa tukunna. Yusuf, babu komai, kawai bana jin daɗin jikina ne. Ta faɗa cikin muryarta da ta fara rawa tana tuno abin da ya wakana tsakaninsu da Yaya Auwal a daren jiya. Ta gaza gano inda bakin zaren yake balle har ta yi masa kyakkyawan ƙullin da ba zai kuma warwarewa ba. Maganar da ya soma yi ya dawo da ita cikin ainihin hankalinta. Kar ki yi ƙoƙarin ɓoye abin da fuskarki ta riga ta nuna. Akwai matsala, mene ne? A kausashe ya yi maganar yana watsa yatsun hannunsa da ƙarfin tsiya, ya san akwai matsala, kawai ƙoƙarin ɓoye masa take yi. Sai dai fuskarta ta daɗe da bayyanar da rufaffen sirrin da ke zuciyarta. Sai da ta sauke tagwayen ajiyar zuciya kana ta furta, "Abin da dai ka riga ka sani ne Yusuf shi ne har yanzu babu abin da ya sauya zani. Na kasa gane me yake faruwa. Idan sona ne Auwal baya yi, gwara ya sawwaƙe min na huta da wannan azabtarwar da yake min ta hanyar take haƙƙina da addini ya ɗaura masa." Wani irin ƙullin baƙin ciki ne ya kuma zarge masa ƙahon ƙoƙon ransa, cak yawun bakinsa ya tsaya tamkar rijiyar da ruwan cikinta ya ƙafe. Yana ƙara matse yatsun hannunsa kamar ba wani sassan jikinsa yake yi wa hakan ba. Sai da ya jawo numfashinsa da ƙarfi ya fesar kafin ya samu zarafin cewa, "Na san kina haƙuri a cikin zaman aurenku da Yaya Auwal. Kasancewarsa ɗan uwana ba zai sa na take gaskiya ba, bayan ina ganin ta bayyananniya a zahiri. Kin yi matuƙar haƙuri, juriya da kuma kau da kai ga al'amura da yawa, kuma har yanzu kina kan yi. Sai dai duk wanda ya rungumi haƙuri ba ya taɓa faɗuwa ƙasa banza. Sai ya tarar da ribarta a gaba, komai daren daɗewa. Shawarar da zan ba ki, ki ƙara dagewa da addu'a, sannan ki sanar da iyaye da ‘yan uwanki. Ko da wani taimako sai a nema miki, shi ma kuma insha Allahu za mu zauna da shi mu yi maganar. Duk da wannan ba shi ba ne karon farko da muke tattaunawa da shi a kan haka." Tun da ya fara maganar ta yi ƙasa da kanta har ya kai aya ba ta ɗago ba. Da hakan ya ba shi tabbacin cewar kukan zuci take yi mai tsananin ƙuna gami da raɗaɗi. Wani irin kifiyar tausayinta ne ya caki ƙalbinsa. Shi kansa abin yana matuƙar ci masa tuwo a ƙwarya amma babu yanda ya iya. Ya sha zama da Yaya Auwal ɗin a kan lamarin su tattauna ya kuma tabbatar masa da cewar lafiya garau yake, kawai shi sha'awar hakan ne bai da ita. Duk kuwa yanda zai so fahimtar da shi cewar haƙƙinta ne wannan ɗin da Allah ya rataya masa a wuyansa, da zai tuhume shi game da hakan ranar sakamako a kan yadda ya tafiyar da rayuwar auren, ba wai ra'ayin kansa ba ne. Kunnuwansa sun kurumce. Ganin har yanzu ba ta kuma cewa da shi wani abu ba ya sanya shi faɗin, "Dukkanin damuwa maganinta Allah, kuma duk wani abun da ya yi zafi ga bawa to tasirin addu'a yana iya sassauta shi. Ki yi haƙuri, wata ran sai labari." Kanta ta ɗaga masa kafin ta haɗiye wani kuka mai ƙarfin da ke shirin kuɓuce mata. Ta yi jarumtar faɗin, "Ina za ka je Yusuf ka fito da kaya haka?" Gigitacciyar ajiyar zuciya mai sauti ya sauke tare da raba yatsun hannunsa da tun ɗazun ya matse su waje guda ya furta, "Tafiya zan yi. Tafiya zan yi waje mai nisa da ba zan dawo da wuri ba, sai lokacin da Allah ya nufi dawowata." Tafiya mai nisa, ina za ka je kuma meye dalilin tafiyar? A jere ta watsa masa dukkan tambayoyin ba tare da ba shi damar da zai fara amsa ta farkon ba balle ya dira ga ta biyu. Sai da ya shafo gefen fuskarsa sannan ya soma faɗin, "Tafiya zan yi anty. Zan je can inda zan samu nutsuwar da na rasa a nan. Zan je inda hankalina zai kwanta ko da kuwa na wucin gadi ne. Na ɗan dai ji sauƙi a cikin raina ko da na daƙiƙa ɗaya ne, shi ne burina." Daga haka ya tsagaita sai da ya furzar da zazzafar iska mai ɗumi daga bakinsa kafin ya ɗaura da, "Na rasa komai nawa tun da na rasa majinginar da zan jingina na ji daɗin rayuwata. Na rasa Na'ima, rasawar da nake ji har abada ba zan kuma mallakar ta a matsayin da na same ta a baya ba. Gwara na yi nisa da garin ko zan samu salama tunda ba ni da wani hanyar da zan iya ko da neman yafiyarta ne. Hukuma ta shiga tsakaninmu da ita, ban da ikon taka inda take. Zan tafi can, zan tafi, zan tafi kawai." Yadda ya ƙare zancen a raunane ga ƙwallar da ta ciko masa kurmin idaniya shi ya fi karya wa Maman Hanan zuciya. Tabbas yana cikin wani irin halin da ba zai fasaltu Cikin kalmomin da baki kan iya furtawa ba. Addu'a kawai shi ne abin da ya fi buƙata a halin yanzu fiye da komai. Sai da ta kai bayan hannunsa ta tare hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata kafin ta ce, Yusuf, yanzu ka gama faɗin duk abin da ya yi zafi maganinsa Allah. Ka ci gaba da addu'a Allah ya yi maka zaɓi mafi zamowa alkhairi a gare ka. Ya kuma baka mace ta gari da za ta mantar da kai Na'ima. Ta samar maka da farin ciki marar yankewa da kuma zama silar fitarka daga cikin ƙuncin da kake ciki. Insha Allahu komai zai wuce. Duk abin da ya yi farko ai ƙarshensa yana nan zuwa, ko bu daɗe ko bu jima Yusuf. Amma ni kam a shawarce da ka haƙura da wannan tafiyar ka yi zamanka. Ga kuma aikinka shi kuma yaya za ka yi da shi kenan? Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke yana ƙara jinjina zancen na Maman Hanan a cikin ransa domin ya san haka ɗin ne. Sai da ya ɗan muskuta a kan ƙafafunsa da yake tsugunne kafin ya ce, haka ne. Ni ma yanzu babu abin da nake da burin ganin face a wayi gari na mance da komai. Komai ya wuce kamar bai taɓa faruwa ba, sai dai tafiyar tawa shi ne mafita a gare ni, sannan karatu zan ƙara don na samu gurbi. Tun kafin ya ƙarasa Mama Hanan ta yi saurin tare numfashinsa da faɗin, karatu Yusuf, ka rufa mana asiri in ce dai ba binta makaranta za ka yi ba bayan an yi muku tsakani. Ba nufina ba kenan anty. Karatun dai da na faɗa miki shi zai kai ni kuma na ma canza. Ba jami'ar da nake tunanin za ta je ba ne wannan. Wani ne daban. Addu'arki kawai nake bara sannan babu wanda ya san da tafiyar. Daga Yaya Auwal har Anty Binta kuma bana ma so su sani sai bayan na tafi. Ƙure ta yi masa da ido tana bin sa da kallo tamkar ba da Hausa ya mata zancen ba. Sai da ta nisa kafin ta ce, ina za ka samu kuɗin ɗaukar nauyin kanka da na karatun a can ɗin bayan ba wani aiki za ka yi a can ɗin ba? Albashina zai ci gaba da shiga asusuna duk ƙarshen wata domin makarantar ma na sanar musu zan je ƙarin karatu ne. Don haka a ƙa'ida albashina ba zai yanke ba. Zai ishe ni na yi komai don na yi rijista ma a makarantar. Ba zan ce kar ka je ba tunda kana ganin hakan shi ne mafita a gare ka. Sai dai ina ji wa kaina tsoron abin da kan je ya dawo musamman ta wajen Anty Binta. Idan ta san da cewar na san da wannan tafiyar naka. Cikin salon kwantar mata da hankali ya ce, kar ki ji komai insha Allahu ba za ma ta sani ba sai na isa zan kira na faɗa mata. Ba don ta yarda da zantukan nasan ba kawai ta gyaɗa masa kai tare da yi mishi fatan alkhairi da addu'ar Allah ya kai shi inda za shi lafiya. Ya kuma ba shi sa'ar karatun da zai fara. Karatu muke yi babu kama hannun yaro tare da mayar da hankali. Yayin da darasi da kuma bitar duk abin da aka yi mana kafin mu kwanta bacci. Yayin da matuƙar shaƙuwa da ƙaunar juna ke ƙara girmama tsakaninmu da Nawwara da Nazifa. A cikin kwana 10 da muka yi tare da su, Su Abba duk sun san su, haka nan ma Nawwara ‘yan uwanta kaf muna gaisawa da su da kuma Nazifa. Ba mu da wata matsala, haka nan ma mun yi ɗan sabo da mutane da yawa a hostel da kuma department ɗinmu. Duk inda ka hangi ɗaya to dole ka ga sauran. Mun zamto tamkar wata ne da Zara, hanta da jini ko kuma in ce harshe da haƙori ƙarshen shaƙuwa. Ba ma shiga shirgin kowa, haka nan duk wanda ya shiga namu ba ma yi masa da wasa. Don duk sakin fuska da faran-faran ɗin Nawwara tana da matuƙar zafi idan ka taɓo ta ko kuma aka taɓo ɗaya daga cikinmu. Ni da Nazifa mun fi kama ta ɓangaren halayya domin ita ma akwai sanyin hali matuƙar gaske. Ba mu yarda da wani abokantaka da namiji ba balle har wani sabo ya shiga tsakaninmu. Rayuwarmu muke yi daidai ruwa daidai tsaki. Yau ta kasance Monday, muna da lecture ɗin Mr. Suleiman. Tunda muka sallar asubahi ba mu koma ba muka taɗa. Muka yi ta hada-hadar ficewa lecture amma Nazifa tana nan kwance ba tare da ta ko motsa ba balle yunƙurin faɗawa wanka. Ina zuba mana abincin da Nawwara ta girka mana a plate. Na kallo ta a natse kafin na furta, Nazifa, ba za ki tashi ki shirya mana lokaci fa yayi kuma kin san in muka yi late ba zai bar mu mu shiga ba. Siririn tsaki ta saki kafin ta gyara kwanciyarta haɗi da faɗin, ba zan je ba ni. A tare muka ware idonmu a kanta cike da son ƙarin bayani. Nawwara ta ce, ke ban gane ba za ki je ba. Ba ki da lafiya ne ko me? Lafiya ta ƙalau, kawai ba zan je ba ne don ba zan ɗauki wannan cin mutuncin nasa ba. Me kuma haka? Har akan wannan dalilin ki ce ba za ki je ba? Dalla ki tashi mu je kar ki ƙara cewa komai. Ba na son ji kuma ban nema ba.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.